Tsawa ta halaka gwamman rayuka a gabashin ƙasar Indiya. An sake kwantar da tsohon shugaban ƙasar Brazil a asibiti. Najeriya ta haramta amfani da wata waƙar da ta soki tsarin tafiyar shugaba Bola Tinubu. Akalla mutane 69 ne rahotanni ke tabbatar da mutuwarsa a Indiya bayan ruwan sama mai ƙarfi da aka tafka wanda ya zo da tsawa a jihar Bihar da ke gabashin ƙasar mai makotaka da Nepal. A cewar hukumomi a yau Asabar, mutane 61 sun mutu ne a ranar Alhamis da kuma Juma'a bayan wata mummunar tsawa wato ta halaka su. Wasu ƙarin takwas ɗin kuwa su ne suka gamu da ajalinsu a makociya ƙasar Nepal a Laraba. Indiya dai na asarar dubban rayuka sakamakon ruwan sama ko kuma ambaliya da ke faruwa a duk shekara, inda masana kimiyya ke gargaɗi a kan matsalar sauyin yanayi da ke zama musabbabin ibtila'i. An kuma yi hasashen samun wani sabon ruwan wato na sama mai ƙarfi a yankin na Indiya, wato jihar Bihar, a yau Asabar ɗin nan. An kwantar da tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro a asibiti saboda wani ciwon ciki mai tsanani da yake fama da shi, kamar yadda ɗansa Flavio Bolsonaro ya sanar. Shi da tsohon shugaban na Brazil Mr. Bolsonaro na jawabi ne a gaban magoya bayansa wani gangami a Santa Cruz, wani ƙaramin birni da ke arewacin jihar Rio Grande do Norte, a lokacin da ya sanar da cewa baya jin daɗi. Inda ya gaggawar kai shi asibitin ne da jirgin helicopter, inda bayanai ke nuna cewa yana samun sauƙi. A baya ma dai ya fama da matsalar ciwon ciki inda ta kai ga yi masa aikin fiɗa. Gabanin zaɓen 2018 a Brazil, an yi wa Jair Bolsonaro ayyuka daban-daban a cikinsa bayan wani hari da aka kai masa da wuƙa a baya-bayan. Hukumomi a Najeriya sun haramta amfani da wata sabuwar waƙar da take sukar shugaban ƙasar wato Bola Tinubu a dukkanin kafofin watsa labarai na rediyo da na talabijin a faɗin Najeriya. Wata waƙar da mawaƙi Idris Abdulkarim wato Abdulkarim ya fitar a baya-bayan nan mai suna Tell Your Papa ta soki yadda shugaba Tinubu ke gudanar da tattalin arzikin Najeriya. Shekaru 2 na mulkin Bola Tinubu a Najeriya da sun gamu da zanga-zanga daban-daban, musamman a game da tsadar rayuwa da tashin farashin man fetur. Hukumar kula da kafafen watsa labarai a Najeriya NBC ta shaida kafofin watsa labaru cewa waƙar ta Tell Your Papa ta saba ka'ida da ma taɓa mutuncin gwamnati. Tuni dai mawaƙi Idris Abdulkarim wato Abdulkarim ya mai da martani da ya buƙaci magoya bayansa da su saurari waƙar ta Tell Your Papa ta hanyoyin da kafar intanet ta ba da. Abdulkarim ya faɗa a shafinsa na sada zumunta cewa faɗawa gwamnati gaskiya a Najeriya ko masu kar gyara kayanka a kullum na zama laifi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yitar da ƙaruwar yawan fyaɗe da ake yi wa ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo yayin da faɗa ke ƙara ƙazanta a watannin baya-bayan nan. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce lamarin ya yi wa wato na yi wa ƙananan yara fyaɗen ya yi matuƙar muni da ba a taɓa gani ba a Congo. Wani kakakin UNICEF ɗin James Elder a yankin Goma ya ce a yankin Goma kaɗai an aikata fyaɗe da ya zarta 10,000 a tsakanin watan Janairu zuwa Fabrairu, kuma kaso mai yawa ya shafi ƙananan yara ne. Hakanan ma a cewar James Elder, akwai wasu da ba a kai ga bayyana su ba a saboda fargabar kyama ko ma tsangwama a tsakanin jama'a. Jami'in ya kuma bayyana fyaɗe ga ƙananan yara a Kwangon a matsayin wani makami na yaƙi a rikicin ƙasar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan a zagaye na farko. Yanzu zan miƙa ku ga wato Musa Tijjani Ahmad da zai shigo mana da rahotanninmu na wannan safiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To idan muka buɗe taskar sharhunan bayan labaran, za ku ji cewa an buɗe rumfunan zaɓen shugaban ƙasa a Gabon a wani mataki na ɗora ƙasar kan turbar demokuraɗiyya.
Al'ummar jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda janyewar sojoji ya jefa su cikin fargaba a yankin da ke fama da matsalar Boko Haram. A jihar Zamfara da ke Najeriya dai yara da dama ne suka mutu sakamakon cutar gubar dalma. Wani rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar kan ƙasar Sudan ya bankaɗo yadda aka yi wa mata da dama fyaɗe. To madalla. A wannan Asabar ɗin ce 12 ga watan Afrilu masu zaɓe a ƙasar Gabon suke zaɓen sabon shugaban ƙasa. Zaɓe ne na gwaji da gwamnatin riƙon ƙwarya kan shirin mayar da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya da kawo ƙarshen mulkin zuri'ar Umar Bongo da suka mamaye komai a ƙasar. Suleiman Babayo na ɗauke da rahoto.
Kimanin masu zaɓe 860,000 ake sa ran za su kaɗa kuri'a a zaɓen na shugaban ƙasar Gabon. Haka na zuwa watanni 19 bayan sojoji ƙarƙashin jagorancin General Brice Oligui Nguema sun ƙwace madafun ikon ƙasar daga hannun Ali Bongo, wanda zuri'arsa ke mulki na tsawon shekaru 56. Alex Vine, daraktan shirin Afirka a cibiyar harkokin ƙasashen ƙetare ta Birtaniya ta Chatham House, ya ce sojojin sun shirya zaɓen kamar yadda suka bayyana.
Get a timetable and
An samu taswira da kuma shirya zaɓe.
Have an election.
Zaben na wannan Asabar na zama gwaji ga sojojin da suka ƙwace madafun ikon ƙasar ta Gabon kuma suke ƙoƙarin mayar da ƙasar bisa ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya. Juyin mulkin na Gabon ya zo lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar gami da Burkina Faso. Amma shin wani saƙo wannan juyin mulki na Gabon ke son isarwa? Shi dai Janar Brice Oligui Nguema ake sa ran zai lashe wannan zaɓe, mai shekaru 50 da haihuwa, ɗan uwa ne ga tsohon shugaba Ali Bongo da aka kifar da gwamnatinsa. Kuma sojan ya bayyana tabbatar da raba ƙasar daga mulkin zuri'a, inda jagoran mulkin sojan yake yaƙin neman zaɓe kan yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma juyin mulkin da sojojin suka yi ya samu karɓuwa tsakanin al'umma. Pepesi Ugulegwen, 'yar ƙungiyar fararen hula a birnin Libreville, fadar gwamnatin ƙasar ta Gabon, tana ganin juyin mulkin da sojojin suka yi ya kawo ƙarshen shekaru 50 na mulkin iyalan marigayi shugaba Umar Bongo, inda yanzu sauran 'yan ƙasar suke ganin ana damawa da su kuma babu mai sake amincewa da mulkin zuri'a a ƙasar.
Non, non, ça ne peut pas être la dynastie parce que même la manière de gouverner, vous savez qu'on a assisté
A'a, babu batun mulkin zuri'a, mun ga haka a shekaru 50 da suka gabata. Yanzu mun gane muna da gwamnati da ta kumshi ɓangarorin al'umma. Akwai mutane a cikin gwamnatin waɗanda ba su taɓa tunanin riƙe manyan mukaman gwamnati ba.
qui ne pouvaient pas imaginer qu'un jour elle pourrait se retrouver soit dans la haute administration.
Komai ya sauya gaba ɗaya.
Non, c'est complètement différent.
Babban mai ƙalubalantar Janar Nguema a wannan zaɓe shine Alain Claude Bilie By Nze, tsohon firaminista a gwamnatin Ali Bongo da ta shuɗe. Ga abin da Alex Vine, daraktan shirin Afirka a cibiyar harkokin ƙasashen ƙetare ta Birtaniya ta Chatham House, yake gani kan wannan zaɓe.
What's clear is that the direct Bongo family, there was massive fatigue.
Abin da yake fayyace ƙarara shine kai tsaye an gaji da mulkin iyalan Bongo a ƙasar Gabon. A shekara ta 2023 akwai ƙwararan shaidu na maguɗi kan zaɓen ƙasar, kuma ƙungiyoyin fararen hula da 'yan adawa suka baiwa sojoji ƙwarin gwiwa domin ƙwace madafun ikon ƙasar. Abin da aka gani kenan.
The military were encouraged even by civil society and opposition to move in, which is what occurred.
Shi dai tsohon shugaba Ali Bongo da aka kifar da gwamnatinsa ya ɗauki madafun iko a shekara ta 2009 bayan mutuwar mahaifinsa a kan karagar mulki, marigayi Umar Bongo, wanda ya shafa shekaru 42 yana mulkin ƙasar ta Gabon da ke yankin tsakiyar nahiyar Afirka.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. Al'ummar jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda janyewar sojoji ya jefa su cikin fargaba a yankin da ke fama da matsalar Boko Haram.
Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da gwamnatin jihar Borno ta yi kukan cewa mayaƙan Boko Haram na ƙara yin ƙarfi a sassa daban-daban na jihar, kamar yadda za ku ji a rahoton da Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana daga birnin Maiduguri.
Tun bayan hare-haren da mayaƙan Boko Haram suka kai sansanonin sojojin Najeriya kusan guda bakwai a ƙasa da makonni 4, an samu ƙarancin jami'an tsaro a wurare da aka kai waɗannan hare-hare, abin da ya sa mutanen yankin suka fada cikin fargaba ta rayuwa ƙarƙashin mayaƙan. Rashin sojojin a waɗannan wurare da suka hada da Wajirko da Sabon Gari a ƙaramar hukumar Dambuwa da wasu yankuna na Gamborun Gala da ke iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Kamaru ya biyo bayan lalata sansanonin ne da mayaƙan Boko Haram suka yi. Mutanen da ke waɗannan yankuna sun ce Boko Haram sun ƙara mamaye yankuna da dama saboda rashin jami'an tsaron, abin da ke neman mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na sake tsugunar da waɗanda rikicin Boko Haram ya raba da garuruwansu. Malam Maidala Ibrahim wani ɗan asalin yankin Wajirko ne da ke ƙaramar hukumar Dambuwa.
Su Azir, su Burum, su Kunaɗe, su Mungile Kura da Mungile Karami duka suna cikin fargaba saboda suna kusa da Wajiroko da Kubuwa. Shine muna so a gwamnatin tarayya ya sake dawo da sojoji a tsake ɗamara.
Sai dai lamarin ya ɗan sha bamban a yankin Wulgo da ke karamar hukumar Gamborun Gala, inda har yanzu akwai sojoji, sai dai hakan bai hana mayaƙan faɗaɗa sansanoninsu ba, abin da ya sa mutanen yankin kamar Sharif Mado Abor suke nuna damuwa.
Abubuwa sai hankali gaskiya. Wallahi yanzu da nake maka magana nan ba kai saka motsa kilomita 1 zuwa bayan gari ba sai ka hango wannan yaran. Wallahi ana cikin wani yanayi fa sosai, ga kuma tsadar rayuwa a garin Wulgo, abinci baya shigowa, an rufe hanya, yanzu ta kamar ne ake dan zagaya a dan sayi abubuwa.
Kuwa 'yan kwanakin nan gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi gargaɗin cewa wasu daga cikin yankunan jihar Borno sun fara komawa ƙarƙashin ikon mayaƙan Boko Haram bayan wasu zafafan hare-hare da suka kai. Masana tsaro a Najeriya kamar Shehu Ladan Ami na ba da shawarwari kan wannan matsala ta tsaro da ke neman gagarar kundila.
Sojojin Najeriya ya kamata su yi amfani da hanyoyi da dabarun daƙile masu ko toshe masu hanyoyin samun makamai da kuma hanyoyin farfaɗo da tattalin arzikinsu. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin wato abin da yake hanya mafita.
Yanzu haka dai gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi wata ganawa da manyan hafsoshin tsaro na Najeriya da nufin nemo bakin zaren magance wannan sabuwar barazana ta tsaro da ke addabar jihar da ma yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, yara da dama ne suka mutu sakamakon cutar gubar dalma. Hakan ne ya sanya gwamnatin ƙasar ɗaukar matakan dakatar da masu haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda za ku ji a rahoton da Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
A wata sanarwa da ministan tama da karafan ƙasar Dele Alake ya fitar, ya umarci dukkanin masu haƙar ma'adanan ba tare da izinin gwamnati ba da su yi gaugawa ficewa da inda suke haƙar ma'adanan saboda yadda suke cuta ma lafiyar al'umma. Yahaya Abubakar yana ɗaya daga cikin iyayen da 'ya'yansu suka rasa rayukansu sakamakon cutar gubar darmar a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar ta Zamfara, kuma ya bayyana yadda suka fara ganin alamun cutar.
Kawai yara sai ga cikin anguwa kowane yaro cikin shi yana kumburewa. Ciki dudu an yi ta maganin dai, an ta maganin har dai asibiti ina mun dai ta maganin dai da sauransu dai, amma dai abin shu. So muna kira ga gwamnati da Allah ta taimaka mana mu gane wannan matsala domin yaran suna ta rasuwa. Don wannan matsala ba karamar matsala bace wallahi. Ta sha kan mutane da dama don yaran ga sunan yanzu ni aka gidana na ce maka yaro ya kai huɗu wanda da wannan lurat. Ya ga ciki ne za ka kawo mace mai ciki ne kamar zai wallahi. Ta nishi ya ga ko ya ci abinci ko bai ci ba cikin sai kumbure ta nishi wallahi.
Ɗaukar wannan mataki na dakatar da haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba ya faranta ran iyayen wannan yanki irin su Zainab Abdullahi.
Musamman a ɓangare na Bungudu, hukunci ne mai kyau domin aƙalla za a samu rangwame daga kamuwa da cutar a cikin 'ya'yanmu.
Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara na cewar har yanzu bata tabbatar da cewar gubar dalma ce ta haddasa cutar da ke damun yaran ba, saboda sai dai ta ji sanarwar gwamnatin tarayyar ƙasar kwatsam, amma dai koma menene ta ce ta himmatu wajen bincike, in ji Mustapha Jafaru Kaura, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen watsa labaru.
Ba shine buƙatar gwamnati ba yanzu a ce haƙar ma'adanai ya jefa kuma jama'a ko rayuwarsu cikin haɗari. Kuma yanzu zancen da nake da kai ma, an tura masana daga ita ma'aikatar ta muhalli domin zuwa wa'annan ƙauyuka da ƙaramar hukumar mulkin Bungudu domin ganin menene gaskiya al'amarin.
Ba wai ainihin daga Abuja a sako sanarwa wadda za ta zama ya matsa hazo ba. Za a yi dukkanin mai yiwuwa, kuma yanzu rahoton duk da aka samu daga wancan abu, to za a iya gano gaskiya al'amarin cewa ko ainihin ɗin waccan aiki na haƙa ma'adanai ya samar da wannan al'amari ko ba shi ba.
Masana harkokin muhalli a Najeriya irin su Farfesa Yusuf Yalladan na cewar masu haƙar ma'adanan ba su san yadda za su kare lafiyarsu ba, balle ta sauran al'umma da ma muhalli.
Ba su da ingantaccen kayayyaki na kare jikinsu, ba su da masaniya akan haɗarin da ke tattare da shi abin da suke haƙa ɗin akan kansu da maƙwabta ko mazauna wurin. Daɗa mazauna wurin nan ya kama daga sauran mutane ne ko dabbobi ko tsirrai ma ko ruwa.
A makonni 2 da suka gabata ne dai gwamnatin jihar Zamfara ta sha alwashin ingantawa gami da tsabtace harkar haƙan ma'adanai a jihar. Yusuf Ibrahim Jargaba daga Zamfara a Najeriya.
To madalla. Tun bayan da gwamnatin Nijar ta ɗauki aniyar goyon bayan ƙasar Mali biyo bayan takaddamar da ke tsakanin Malin da Algeria, al'ummar yankin Agadas musamman 'yan kasuwa na kokawa kan yadda kasuwancinsu ke fuskantar tasgaro. Wakiliyar Mutala Amadu daga birnin Agadas na ɗauke da ƙarin bayani.
Al'umma talakawa na Agadas da yawancin abinci da sauran kayan bukatunsu na yau da kullum kusan kashi 80 na fitowa ne daga ƙasar Algeria. Ba ma Agadas kaɗai ba, har ma da wasu jihohin Nijar kamar Tawa da Zandar da kuma ke ƙetarawa har ƙasar Najeriya. To ko yaya suka ji da wannan mataki na gwamnatin Nijar? Ga dai Muhammad Hamid da Fatima Muhammad, mazauna garin na Agadas, ɗauke da bayani.
Shi giwa biyu an ce in suna faɗa ciyawa take shan wahala. Kenan shi talaka dai shi Allah ne ya sa gaba. Amma magabata na CNSP su dibi wanga al'amari da idan basira su gani menene ya kamata su yi.
Amma mu gurin mu a daidaita kuma talaka su samu abu mai arha, kuma mu gurin mu talakawa su gane abubuwan nan da mu muke sarrafa nan da hannuwan mu. Duk kayan da ake kasa Maroc, Tunisia, Algeria, Libya, in dai a da gaske ne a tattance shi.
Ƙungiyoyin kare hakkin al'umma a ta bakin Muhammad Abubakar, shugaban ƙungiya mai yaƙi da tsadar rayuwa a Agadas, kira yayi ga gwamnati da ta dubi makomar talaka in irin wannan matsala ta taso.
Gaskiya takaddama ce da mu ke fata cewa gwamnati dibeta da idan basira, saboda irin wanga abun in ya taso, ruwa guguwan ta taso, na farko abin da ya kamata a diba menene kare talaka cikin abun, saboda ka abun ya je abin ne na siyasa kuma ya je ya rusa da talaka abin da shafi ɓangaren rayuwar shi, abin da shafi hutu masarufi. Yau muna jihar Agadez da ma a ce kamar wajen su tawakin nan, mafi yawancin abincinmu da muke samu yana shigowa ta hanyar Algeria. Ana mu'amala ƙwarai tsakaninmu da Algeria, banci abinci abubuwa da yawa da ke bari muna amfani da Algeria, ita ma tana amfani da mu. Kenan duka abin da za mu kira za mu da gwamnati a dibi abin da idon basira.
Kasar ta Algeria na da babban dangantaka ta hulɗar kasuwanci da ƙasar ta Nijar, wadda duka ƙasashen biyu ke amfana da juna. Alhaji Aminu Waje, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a Agadas, cewa ya yi ko da ƙasar Algeria ta fusata ba za ta iya hana kayan ta fitowa su shigo Nijar ba, domin su ma suna amfana da kayan ƙasar Nijar.
A yankin duba duka mutanen Algeria masu kasuwanci wanda suke nan cikin Nijar, ba ƙasar da suke kai kayakin su saida su samu kuɗi kamar Nijar. Idan suka rihe iyaka da Nijar a ce ba shiga ba huta, su za su himma matsuwa dan wannan abincin da suke ganin suna kawowa. Ai idan ka liƙe hanyar da kake ganin nan mutum ke karuwa, kana liƙe ta sai Allah ya buɗe mishi wata.
Yanzu dai babban fatan 'yan Nijar, musamman ma 'yan kasuwa da ke hulɗar kasuwancin su da 'yan ƙasar Algeria, shine a daidaita tsakanin ƙasar ta Algeria da ƙasashen Nijar da Mali da dangantaka su ta share shekaru aru-aru. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Wakilai 171 ne daga ƙasashen duniya 31 suka kammala taron kwanaki 4 a birnin Frankfurt na nan Jamus akan makomar ruwan sha mai tsafta. Injiniya Shamuilu Abdulkadir Isa shine shugaban hukumar samar da ruwan sha a karkara wato Ruwasa ta jihar Kano, wanda ya kasance cikin mahalarta taron. Ya ce duk da ƙoƙarin da ƙasashe masu tasowa ke yi wajen samar da ruwan sha, amma rashin amfani da fasahar zamani na kawo naƙasu a aikin da suke gabatarwa.
So wannan taro gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan samar da mafita, akan sake nazari akan yadda ake samar da ruwan sha, musamman abin da ake cewa recycling. Ruwan da aka yi amfani da shi, a ga ta yaya za a yi amfani da na'urori da hanya ta zamani a ga cewar an dawo da shi domin buƙatuwar al'umma.
To amma anya wannan ba babban ƙalubale ba ne ga ƙasashen nahiyar Afirka, duba da cewa ba su da kayan aiki?
A lallai babu shakka ka iya zama ƙalubale, amma mun yarda cewar tunda abu ne da yake tafiya da duniya gaba ɗaya, mu ma shiyanmu ta Afirka ba za a bar mu a baya ba. Kuma a kusan wannan taro zan iya cewa an samu wakilci na ƙasashe biyu daga yankin Afirka. Akwai ni daga.